Sunana Right Honorable Abdulhamid Ibrahim, Speaker, Zamfara State Youth Parliament, wato Majalisar Matasan Jihar Zamfara. To, wannan dai parliament majalisa ce wadda gamayya ta ƙungiyoyin renon Ingila, gamayyar ƙungiyoyin ƙasashe waɗanda na reno ne na Ingila suka zanna suka yi wani meeting da suka yi shi a wata ƙasa ana kiranta Malta a 2005, shekara kenan ta 2005. Wannan zama da suka yi sun kai ga matsaya ta cewa don ƙara haɓasa cigaban matasa ya kamata a ƙirƙiri wato wata kwaikwayo majalisa, wato mai kwaikwayon ayyukan majalisa conventional kenan, wato majalisa ta irin ƙasashe, a samu majalisa ta matasa wadda za ta rinƙa tattauna matsalolin matasa. Suka kai wannan matsaya, suka ba kuma kowace ƙasa da ke memba a cikin wannan gamayya cewa kowace ƙasa ta je ta yi ta ƙirƙiri wannan majalisa ta matasa, ta aiwatar da ita, sannan kuma ta ɗauki nauyinta a kuɗance kuma da kuma duk wani taimako da suka buƙata domin su ma su shiga cikin gwagwarmaya ta zartaswa ta gwamnati. Sannan kuma a bisa da haka ne nan Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Marigayi Umaru Musa Yar'adua aka ƙirƙiri wannan majalisa ɗin a goyon baya ga wannan matsayi da su wa'ancan gamayyar ƙungiyoyin ƙasashen renon Ingila suka yi. Aka ƙirƙire ta a shekara 2008. Umaru Musa Yar'adua marigayi shugaban ƙasa shi ya rantsar da ko kuma shi ya ba da takarda da wato magana na ƙaddamar da wannan majalisa a shekara ta 2008. Da yake kaga tun da majalisa can ta ƙasa Nigerian Youth Parliament an ƙirƙire ta tun shekara ta 2008, mu Zamfara mun yi gwagwarmayar ƙirƙirar tamu a wato mai suna Zamfara State Youth Parliament, Majalisar Matasan Jihar Zamfara. An ƙirƙire ta ne a shekara ta 2021, an kuma rantsar da mu a watan 15 ga 13 ga watan 13 ga watan uku na shekara ta 2021. So tun da aka rantsar da mu ana nan ana ta shirye-shirye na ganin yadda za a yi mu yi zama a nan majalisar dokokin jihar Zamfara. Amma dai kafin mu yi zama an yi mana training na kwana 3 a fadar gwamnatin jihar Zamfara. Mun yi kwana 3 ana ba mu training na yadda aka ayyukan majalisa. Sannan kuma mun yi programs da dama waɗanda na faɗakarwa ne ga matasa. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muka yi. Yanzu haka ana nan ana ta shirye-shiryen kan zama ƙarshen wannan satin ne, satin ƙarshen wannan wata za a yi zama na ita wannan majalisa wanda za a tattauna matsalolin matasa, sannan kuma a ga wace hanya ce gwamnati za ta iya taimakawa wurin kawar da matsalolin na matasa. To, tabbas yau ce rana ta matasa ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a tuna da matasa da ayyukan da suke yi a gwamnatance kuma da gwagwarmayance. Da yake mu nan jihar Zamfara kowa ya sani muna fama da rashin tsaro. Rashin tsaro ya mana katutu kuma hukumomi na gwamnati da kuma na jami'an tsaro suna nan suna ta huɓɓasa na ganin an kawar da wanga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma ga shi nan majalisar dokoki in ka lura gaba ɗaya muna cikin jimami da yanayi da kuma alhini na rashin babanmu kuma kakanmu, baba ga kakakin wannan majalisa ta dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya. So in ka lura gaba ɗaya majalisar tana cikin jimami. So don gaskiya bisa ga haka gaskiya ba za mu iya wani abu na biki don nuna wannan jin daɗi ga wannan rana. Gaskiya ba za mu iya ba gaskiya saboda yawan ga yanayin ibtila'i da muke ciki. A majalisar mu zaman mu na farko muna son mu zartar da ƙuduri wanda zai ba gwamnati da majalisar dokoki shawara kan taimakon matasa. Wa'annan ƙungiyoyi da aka gani da ake kira civil society organization ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu a Zamfara suna da muhimmiyar rawa da suka iya takawa na kawo sauyi ga matasa da kuma taimaka ma gwamnati da jami'an tsaro wurin kawar da wagga matsala da muke ciki. Wato muna da ƙungiyoyi duk da ba mu da rijistar su a Ministry of Youth, na san ƙila su suna rijista. Ya kamata a gwamna ya bincika wannan jadawali na ƙungiyoyi na matasa, Ya ba su tallafi ko da duk wata-wata, ko da tallafi wanda bai gaza 50,000 50,000 ba. Wallahi zai kawo sauyi ga canza tunanin matasa da kuma lurasar da su na cewa suna da rawar da za su iya takawa wurin kawo canji a gwamnatance.